Matata ce. Suka ce haba ya Rasulullahi, yanzu kai wa ce? A'a, abin da yasa ne muku haka, ina gudun kar zuciyarku ta ɗarsa muku wani abu ku shiga wuta. Wa'annan samarin kaka ɗauka wai mutane ne gama gari sun je Badar. Kun san dai wanda ya je Badar ya kagar girmansa, ai ƙarshen daraja ko? To a Badar ɗin wanda ya kashe wani, ai kai ka san ya fi wanda ya je Badar bai kashe kafiri ba. To wanda ya kashe Abu Jahil ba, su biyun su suka kashe Abu Jahil. Amma annabi ce kar ku ɗarsa wani abu, duk Badar ɗin ta rushe. Ashe yi maluma shi ita ɗin banda sa wani abu na sha'anin annabi a cikin zuciya. Shi yasa Shehu Ibrahim an ce wata rana ya je Masar, ya sauka a hotel. To a nan ƙasa ‘ya'yansa suna reception suna kallon TV. A wannan TV sai aka sa irin hoton nan na fim ɗin sahabbai. Kawai sanda shehu zai sauko a yi sallah, sai zo daidai lokacin da ita talabijin ɗin tana hasko musu an kai sara wajen inda annabi yake. Ai ba su yi aune ba, sai dai ji suka yi kew, shehu ya faɗi. Lafiya, subhanallah, aka ɗauke shi a some. Sai kai ana ta burbi ta ana, sai can ya dawo ce to in dai mutum ya yarda tare da ni ke, kar ya sake kallon wani fim da aka nuna wata alama ta musgunawa ko tozarci ko cin mutunci ga annabi. In dai ni ɗin kuke bi, wanda duk ya yarda tare da ni kar ya sake kallon fim wanda aka yi har ake haska wani mutum ya kawo annabi hari ko ya gaya wa annabi wata magana, ya ce wannan abin ka kalle shi ma ya ishe ka azaba, ka ji shi ya shiga kunnen kama, ya ce ya ishe ka azaba. Ka san akwai abubuwan da in ka kuskura ka ji su ma, to sai an narka wutar jahannama ta bi duk inda wannan abin ya ji ta gudu. To duk abin da za ka ji ka shiga wutar bai kai ka ji wani cin mutunci na annabi kai kuma ka adar ba. To wannan ya kamata mu kiyaye. Wannan zama namu zama ne na annabi, kuma wannan zaman da muke yi yanzu annabi yana tare da mu, annabi yana tare da mu duk inda aka ambace shi. To saboda haka mu zama cikin ladabi, mu zama masu ƙanƙan da kai, mu zama masu ganin girma, mu zama masu yin tawassuli da kamun ƙafa da shi wannan zaman. Domin wallahi ya fi ibadar da zaka je ka shiga gida ka rufe ɗaki kai ta karance karance, duk abin da zaka karanta sai an kalli imanin ka ya kai ko bai kai ba, a lokacin kai ne abun awu. Amma in na annabi ne, lokacin annabi Allah yake kallo ba kai yake kallo ba. To wannan aikin da kuke gani wannan ƙungiya ta Shababu ta yi, annabi take kallo, annabi take wa hidima. Kuma wallahi tallahi in na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan yan ƙungiyar yau da a ce annabi a raye yake ba za su sake mallaka komai nasu ba, annabi za su kaiwa. Kuma wannan hidimar da aka yi, aka kashe kuɗi, aka yi abinci a cin, wallahi da annabi na nan shi za su kaiwa. Wannan hidimar da suka yi suna ba masoya annabi ne a madadin annabi. Wannan kwalliyar da kaga sun yi, mazansu da matansu da iyayen, kowa ya yi ta ne a madadin murnar annabi. An yi anko a kaya, an yi anko a hula, an yi anko a hijabi, duk wai dan dai a yi ganin girman annabi. To wallahi ina gaya muku albishiru, annabi ya karɓi wannan sha'ani, annabi ya karɓi wannan hidima. Kuma muna roƙon Allah ka tabbatar da mu a masu ganin girman annabi, Allah ka tabbatar da mu a masu ganin martaba annabi. Allah muna roƙonka wannan ƙungiya ta wannan bayan Allah, waliyan Allah, Allah ka saka musu da alheri. Akwai waɗanda aka faru ƙungiyoyin da su duk sun koma ga Allah. Allah ka sa wannan yabo da aka yi wa annabi ya zama fida'i gare su. Allah ka sa wannan hidimar da aka yi wa annabi ya zama fida'i ga iyayensu. Allah dukkan waɗanda ake taron nan da su, dattijanmu, iyayenmu, waɗanda duk sanda aka zo nan za a gansu hagu da dama, yanzu kuma lokaci yayi sun koma ga Allah. Allah dan wannan martabawa da aka yi wa annabi, Allah ka shigar da su ba da annabi. Allah ka gyara zakatanmu, Allah ka gyara halayenmu, Allah ka gyara ɗabi'unmu, jagororinmu da suke jagorantar mu akan sha'anin Allah a wannan gari, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, Allah ya riko da hannuwansu, magabatansu Allah ya ƙara musu karamar lahira. Dukkan wanda ya zo nan da wata buƙatarsa, Allah dan hidimar nan da aka yi wa annabi, Allah ga mu gaban annabi, ga kuma gaban hidimar da aka yi wa annabi, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa, Allah ka biya wa kowa buƙatarsa.
Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Bukatun nan namu idan mun nufe su ashe ba daidai bane, Allah ka gyara su ka biya mana. Allah ko bayan mun tashi muka tuno wata buƙata har yanzu tana cikin wannan hidimar da annabi, Allah ita ma muna roƙon alfarma annabi, alfarmar sirrin annabi, Allah ka sa ta cikin bukatun da zaka biya mana. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka maimaita mana wannan zama cikin lafiya da kwanciyar hankali, alfarma annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.